الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shi ne darasinmu na 10 a cikin wannan littafi mai albarka, Sahihul Muslim, inda za mu tashi a babun wujubu mahabbati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A babi yana bayani akan wajibcin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzo Allah, tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, wajibi ne. Ka so shi a ƙasar min ahli, mafi yawa da yadda kake son iyalanka, 'ya'yanka da matanka kenan, walwalidi da ɗanka, walwalidi da mahaifinka, wan nasu ajma'i, da kuma mutane baki da. Wai ilaki adamul imani, da wawaita rashin imani, alaman lam yuhibbu hadhihi mahabbati, ga wanda bai san, bai ma annabi irin wannan soyayya. Wato ma'ana duk mutumin da ya zamanto cewa bai fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan iyalansa da 'ya'yansa da dukiyarsa da jama'u baki ɗaya ba, to wannan ana wawaita rashin imaninsa. Shine kaji Allah na faɗi a cikin Alƙur'ani: in kana aba'akum wa abna'akum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Wato ƙarshen wannan tana nuna cewa duk mutumin da bai zaɓi annabi akan dukiyar shi da 'ya'yan shi da gidajen shi da dukiyar shi ba da komai nasa, to wannan aya tana nuna ƙarshen aya wannan mutum fasiki ne. Wato fasiki da ake nufi nan fasiki na zuci, a zuciyar shi akwai nifaq, annamimanci kenan. Allah ya raba mu da haka. Wa haddathani Zuhair bin Harbin haddathana Isma'il bin Ulayya. Wani sanadi, isnadi ya juya, zai maganan wasu shehannai wanda waɗannan shehannan kuma jamhuriyar su daban. Wa haddathana Shayban bin Abi Shayba haddathana Abdul Waris kilahuma Abdul Aziz an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi ya faɗa: la yu'minu abdun, bawa ba zai imani ba. Wa fi hadisin Abdul Waris, a hadisin Abdul Waris, la yu'minu rajul, mutum ba zai imani ba, hatta akuna habba ilaihi, sai na zama ni ne fi soyuwa a gare shi, min ahalihi, daga iyalansa, wa malihi, da dukiyansa, wa nasu ajma'in, da mutane baki ɗaya. Wato mutum ba zai zama haƙiƙanin ingantaccen mai imani ba har sai ya so annabi fiye da iyalansa da dukiyarsa da mutane baki ɗaya. Duk lokacin da ka ji kana son wani abu fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka samu rauni, baka zama mai ingantaccen imani ba. Allah ya kiyaye. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة، ناجي قتادة يحدثنا ذن أنس بن مالك، قال أنس بن مالك قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله إلى da aminci Allah shi tabbata gare shi ya faɗa: la yu'minu ahadukum, da yanku ba zai imani ba, hatta akuna habba ilaihi, sai na zamo ni ne mafi soyuwa a gare shi, min waladihi, daga ɗansa, wa walidihi, da mahaifinsa, wannan sa ajma'in, da mutane baki da. Saboda haka muna fata Allah sanya mana soyayya annabi fiye da yadda muke son kanmu da dukiyarmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da komai namu gabaki da. Allah ya sanya mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa da begensa da kuma san masu sansa da san mutanen gidansa da san masu yaban shi da san masu girmama annabi. Allah ka raba mu da ɗar a cikin zuciyarmu game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu gabarin ɗar ga jin wani abu a cikin abin da ya shafi janin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da zuciyarmu da digadiganmu tun da kwakwalwan kanmu har zuwa zuciyar kafanmu akan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babun addalilu, dalili ala man min khisalil iman, yana daga ɗabi'un imani an yuhibba li akhihi muslim, ka so ma dan uwanka musulmi ma yuhibbu li nafsihi, ka so ma kanka abin da kake so mashi min ma dan kanka min alkhairi, na alkhairi. Ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka min alkhairi. Wannan yana daga ɗabi'a na imani. Duk lokacin da ka ji akwai wata masifa da kake so dan uwanka ya faɗa, wanda kai baka ma kanka fatan wannan masifa, to baka zama ingantacce mai imani ba. Khisal, ɗabi'a mai kyau, an tanka da imanin ya zamo an cire dissa, an cire tsaki, ya zamo ainihin gari ne. Lokacin da ka ji kana son arziki da alkhairi ya samu ɗan uwanka kamar ne ya same ka, to lokacin ka zama ingantaccen mutum, sahihul iman. Amma duk lokacin da ka ji baka ƙaunar ɗan uwanka ya samu alkhairin da ka sama, to ka samu matsala a cikin zuciyanka. Zuciyanka tana buƙatar a je a kai ta asibiti, wato a kai ta wurin malamai su yi mata wa'azi, a ba ta magani ta sha ko ta warke. Allah ya kiyaye. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة، ناجي قتادة يحدثنا زنتوا عن أنس بن مالك، ya so gane bin Malik, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah ila ta min Allah tabbata gare shi, kala fada: la yu'minu ahadukum, da yanku ba zai imani ba, hatta yuhibbu li akhihi, har sai ya so ma dan uwan shi, au qala li jari, ko sai ya so ma makocinsa. A wani ruwa ya ce li jarihi, ga makocinsa, ma yuhibbu li nafsi, abin da yake so ma kansa. Ba za ka zama haƙiƙanin mai imani ba ka so ma kanka abin da kake so ma dan uwanka musulmi, ko sai ka so ma makocinka abin da kake so ma kanka. Yanzu muna wani lokaci wanda mutum ma yana jin tsoron sharrin makocin shi. Kai da mutum yana maka sharri, kai da mutum makocinka amma yana gaba da kai, ka rasa ma mai ka mishi, tsakaninka da shi sai dai hukuma. Yau yana wurin wancan division din, gobe yana wurin wancan police station din ya kai karanka, gobe yana wurin wancan mai anguwa ya kai karanka, ko an kai ka can wurin dakaci ko wurin hakimi ana so a ma sharri. To kaga mutum bai zama ingantaccen mai imani ba. وحدثني زهير بن حرب حدثنا يحيى بن سعيد عن حسين المعلم عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده، ya ce na rantsi da wanda raina ke hannunsa, la yu'minu abdun, bawa ba zai imani ba ta yuhibbu li jarihi, har sai ya so makwabcinsa, aw qala akhihi, ko sai ya so ma dan uwansa, ma yuhibbu nafsi, abin da yake so ma kansa. Wannan kenan. Babu ya nuna bayani tahziri iza iljari, bayani akan haramcin iza iljari, cutar da makoci. حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر جميعا باكي دان إسماعيل بن جعفر قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل قال أخبرني آلائي عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من لا يؤمن جاره بوايقه. Wannan ba zai shiga aljanna ba wanda makocin shi bai amince musifa shi ba. Kullum makocin ka na jin tsoron zaka mai shari, zaka kai shi wurin yan sanda, zaka kai shi wurin hukuma, za ka kai shi aje a ci mutuncin shi a fada, za ka kai shi fada, za ka kai shi wurin mai anguwa, za ka je ka haɗa kwamiti da waɗancan. Kullum bai cikin kwanciyar hankali. In dare yana tsoron menene zai faru a cikin daren nan, in gari ya waye bai san wanda me za a tare shi ba. Saboda haka maza Allah ya ce wannan bawa wannan bai imani ba. Yawwa, la yadkhulul jannata man la yu'minu jaruhu bawa'iquhu, ba zai shiga aljanna ba wanda makocin shi bai amince ma masifa shi ba. Kullum cikin fargaban kai ki bai da kwanciyar hankali da kai. Sai yasa manzon Allah sallallahu aka tambaye shi akan shu'umanci, ya ce to ai shu'umanci akan abu uku ne: akwai shi a waje, akwai shi a mace, akwai shi a doki. Na farko dai mace, ba macen da an aure ta ake mutuwa ba, macen da ba ta haihuwa, ba ta haihuwa, nan shu'umanci yake. Na biyu kuma doki, ba dokin da ke cizo ba, dokin da bai zuwa yaƙi, bai son zuwa yaƙi. Na uku kuma sannan waje da aka ce ba wajen da ake gini ake mutuwa ko ake gane-gane ba, a riƙa ganin wasu abu, a mugun maƙoci. Mugun maƙoci shine wannan mugun maƙoci, wannan kenan. Babun alhasu, kwaɗaitawa, ala ikramil jari, akan girmama maƙoci, wal laifin da bako, wal luzumis sumti, da lizumtan kawaici, illa an alkhairi, sai in zaka faɗa alkhairi, wa kauni zalika kulluhu min al-imani, kasancewa ka dukkan daga imani. حدثني حرملة بن يحيى عن بانا بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, wanda ya zama imani da Allah da ranar lahira, fal yaqul khairan, to ya faɗa alkhairi. Din zai faɗi zance, ka faɗa alkhairi, kakka faɗa abin da ya zama aibi ga wani ko cin mutuncin wani ko zubar da mutuncin wani ko ɓata wani. In ka san ba za ka iya faɗin alkhairi ba, auli yasmut, to kai shiru. Man kana yu'minu billahi, wanda ya zama imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyakrim jarahu, ya girmama makocinsa. Wa man kana yu'minu billahi, Wanda ya zama imani da Allah, wal yawmil akhir, da lahira, falyukrim dayfahu, girmama bakonsa. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو الأحوص عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، wanda ya zama imani da Allah da ranar lahira, fala yuzi jarahu, kada cutar da makocinsa. Kaga nan cutar da makoci yana maka ishara, yana maka nuni da cewa wanda ke ɗabi'a irin wannan bai imani da Allah da lahira ba. Wa man kana yu'minu billahi, wanda ya zama imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyukrim laifahu, to ya girma bakonsa. Wa man kana yu'minu billahi, wanda ya zama imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗa alkhairi, aw liyaskut, ko kuma ya shiru. Wa haddathani Ishaq bin Ibrahim أخبرنا عيسى بن يونس عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله إرادة أمين شاء الله جبتا غريش يا فدا بمثل hadisi Abi Hasin. Ya zo da misalin wannan hadisi na Abi Hasin, amma ba zai maimaita shi ba. Gaira annahu, sai da cewa shi kala ya faɗa, fali yusin, ya kyautata, ila jari, zuwa maƙocinsa. حدثنا زهير بن حرب ومحمد بن عبد الله بن نمير جميعا ابن عيينة قال ابن نمير حدثنا سفيان بن عمرو أنه سمع نافع يا ابن نافع بن جبير يخبرنا بان labari عن أبي شريح الخزاعي النبي صلى الله عليه وسلم، an so ga manzo Allah ira da amince Allah tabbata gare shi, kala faɗa: man kana yu'minu billahi, wanda ya zama imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal yuhsini, kyautata, ila jari, zuwa maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi, wanda ya zama imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal yukrim laifa, wa girma bakonsa. Wa man kana yu'minu billahi, wanda ya zama imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal yaqul khairan, ya faɗa alkhairi, aw liyaskut, ko yushu. Ko da haka wani yana daga ladabi na ɗan adam, in ka san ba ka faɗa alkhairi ba, kai shu, ka kama bakinka. Wannan kenan. Babun ya zama bayani, kasance bayani kaunin nahayi, kasancewan hani alal munkari, ga mummuna, min imani, yana daga imani. Ka yi hani akan mummuna abu da za a yi yana daga imani. Wannan imani kuma shi imani yazidu, yana karuwa, kusa yana tawaya. Wannan al'amru bil ma'rufi, kaga kuma al'amari da kyakkyawa, umarni kyakkyawa, wannan hayu alal munkari, da hani ga mummuna, wajibani, wajibabu ne guda biyu. Wajibi ne kai umarni kyakkyawa, kuma wajibi ne kai hani daga mummuna. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن سفيان وللسند إسنادي يا جويا زي بيان وصف شهني. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة كلاهما عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب. وهذا حديث أبي بكر قال: أول من بدأ بالخطبة، wanda ya fara huɗuba, يوم العيد, ranar idi, قبل الصلاة, kafin sallah, shine Marwan. Faqama ilayhi rajulun, sai wani mutum ya miƙe a gare shi, faqala, ya ce: as-salatu, sallah, qabla hudubati, kafin huɗuba. Faqala, ya faɗa, qartilka man ƙyala ma hunalika, abin da ke wancananka. Faqala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya faɗa: amma haza, wa wannan, faqad qala ma alayhi, ya hukunta abin da ke gare shi. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zama manzo Allah ila da min sallah tabbata gare shi, kule yana faɗa: mara aminkum munkaran, wanda ya ga mummuna abu daga cikin ku, fali yughayyirhu, to ka jirkita wannan mummuna abu da ka gani, biyadi, da hannunsa. Fa illam yasadin, bai same ku ba, fa bi lisani, to ya jirkita da harshen sa. Fa illam yasadin, bai same ku ba, to fa bi qalbi, ka ƙi abin a zuciyanka. Abu ne ka gani mummuna, ko dai ka in za da hali ka iya juya abin da hannunka ka hana, ka gyara. In ba zai yiwu ba, ka yi da bakinka ka yi wa'azi. In ya gagara, to ba dama ka yi wa'azin, ba dama ka yi abin ganin, to ka ƙi abin a zuciyarka. Wa zalika ala abul iman, wannan shine ninkun imani. حدثنا أبو كريب بن محمد بن الآلاء حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن إسماعيل ابن رجاء عن أبيه عن أبي سعيد الخدري عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي سعيد الخدري في قصة مروان وحديث أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث شعبان وسفيان. Ya zo da hadisin misalin Shu'batu da Sufyan. Wa haddathani Amr an-Naqid wa Abu Bakar bin Lalari wa Abdu bin Humayd wal lafz li Abdin qalu haddathana Yaqub ibn Ibrahim bin Sa'ad قال حدثني أبي صالح بن كيسان عن الحارث عن جعفر بن عبد الله بن الحكم عن عبد الرحمن بن مسور عن أبي رافع عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله إرادة أمين شاء الله تبتا غريش يا فدا: ما من نبي، babu wani annabi, ba Allah, da Allah zai aiko shi, fi ummatin, a cikin al'umma, qabli, gabanina, illa kana lahu min ummati hawariyun, sai ya zama a cikin al'umman shi yana da harurawa, Wa sahaban da sahabbai, ya ku zuna da su riƙa riko bi sunnatihi, da sunnansa, wa ya qata duna su ko bi amri, da umarninsa. Summa innaha tukhlufu, daga nan sai a samu masu maiwa daga shari. In ka ji khalufu lamun da dumma, to halifofa da suka zo da shari. In ya zo da fata, halifofa da suka zo da alkhairi. Fa khalafa min ba'di khalufun ala usalata. Wannan kenan. In ka ji takhallufu, lum da lamun fata halifan sharri, la halifan in lamun dumma halifan sharri, lamun fata halifan alkhairi. Min ba'dihim, bayan su, hulufan masu maiwa, ya ƙulu sai ga suna faɗin ma la yaf'alun, abin da ba su aikatawa, wa yaf'aluna, suna aikata, ma la yumarun, abin da ba umarce su ba. Wa man jahada, wanda ya yaƙe su, bai da ninsa, fa huwa mu'min, ya zama mu'mini. Wa man jahada, wanda ya yaƙe su, bi lisani, da harshen sa, fa huwa mu'min, ya zama mu'mini. Wa man jahada, wanda ya yaƙe su, bi qalbi, da zuciyar shi, fa huwa mu'min, ya zama mu'mini. Wa laysa wara zalika min al-imani, bai zama koma ba haka ba daga imani, habbatu khardalin, daidai bayan ga dake. Qala Abu Rafi: fa haddastu Abdullahi bin Umar wa nakarahu alayya, sai in kana haka a gare ni. Fa gadima Ibn Mas'ud, sai Ibn Mas'ud ya dawo, fa nazala bi Qanata, sai ya sauka a wuri Qanata. Da ya sauka a wuri wannan wajen, wannan waje ne ba a sarrafa shi, Kanat. Fastaba ani ilayya Abdullahi bin Umara, sai Abdullahi bin Umar ya bi ni, ya udu, yana gaida shi. Fandalaktu ma, sai na tafi tare da shi. Falan ma jalasna, yayin da muka zauna, sa'altu, na tambaya, an Ibn Mas'ud, ga Ibn Mas'ud, na tambaye shi an hadal hadisi, ga wannan hadisi. Fa haddasani, ya zantar da shi ni shi, kama haddasuhu Ibn Umar, kamar yadda Ibn Umar ya zantar da wannan hadisi. Qala Salihu: wa qad tahaddasu, an zanta bi hawi zalika, da misalin haka, ana Abi Rafi, ga Abi Rafi. Wa haddasani Abubakar bin Ishaqa ibn Muhammad, akhbarana Ibn Abi Maryama, haddathana Abdul Aziz bin Muhammad, qala akhbarani al-Haris ibn al-Fudayl al-Hadami, an Ja'far bin Abdullah bin al-Hakami, ana Abdurrahman bin al-Miswar bin Makrama, ana Abi Rafi maula Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana Abdullah bin Mas'ud, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zira da min Allah tabbata gare shi, kala faɗa: ma kana min nabi'in, bai zamo ga wani annabi ba, illa wa qad kana lahu hawariyun, sai ya zamo yana da harurawa, wato sahabbai kenan, ya ta duna bi hadihi, da sarka shirya da shirye shi, suna koyi da umarni irin nasa, suna shirya da irin shirye shi. Wai su nuna bi sunnati, suna kafa suna da irin sunnansa. Misal hadisi Salihi, yana da hadisin misalin hadisin Salihi, wala mai zukur, amma bai ambaci qudumu bin Mas'ud, dawowa Ibn Mas'ud ba, wajtima'i Ibn Umar ma'ahu, da haɗuwan Ibn Umar tare da shi ba a hadisinsa. Wannan shine ƙarshen darasinmu na wannan sati. Insha Allah za mu kwana nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba a cikin wannan littafi mai barka, Sahih Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.